Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Ciki da Gaskiya, shirin da muke ba 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka domin tofawa, domin ba da gudunmawa a dimokuraɗiyyar wannan ƙasa, shirin da gidan talabijin na Mujallar Matashiya take ɗaukar nauyin kawo muku, kuma shirin da muke tattaunawa da 'yan siyasa daban-daban na jam'iyyu daban-daban, inda a kowane mako mukan kawo muku shi. Shirin da a yau muke tare da babban baƙo kuma babban jami'i daga jam'iyyar NNPP, kuma mai magana zan ce ko in ce sakataren ƙungiyar NNPP Media Forum, wato Ibrahim Mu'azzam Sanata, wanda shine yau baƙonmu na yau, wanda da shi za mu kasance har tsawon sa'a ɗaya kamar yadda muka saba gabatar da wannan shiri. Ibrahim Mu'azzam Sanata, barka mu da wannan lokaci, barkanka, ga masu kallon mu suna tare da kai.
Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To masu kallon mu, kuna da Ibrahim Mu'azzam Sanata za mu kasance a cikin wannan shiri. Shirin nan dai kamar yadda aka sani bisa al'ada muna kawo shi ne domin ilmantarwa da kuma nuna yadda siyasar bana da kuma yadda siyasa take kasancewa a nan gida Najeriya har ma da nan jihar Kano mukan saukowa. Shirin dai sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa shi ya ba da dama a haka. Mu kuma 'yan siyasa, 'yan jaridu, mukan ci gajiyar sashi na 36 na wancan shi kundin da 'yan siyasa su ma suka samu damar faɗin albarkacin baka. Sanata, idan muka fara da siyasa, a yanzu haka ana fafata siyasa musamman a can ƙasa. Muka fara da sama, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, an ga yadda yake yaɗa an gizo, kuma siyasarsa ana ganin tana ci gaba da huɓɓasa, kuma a wani gurin tana samun durƙushewa, musamman a jihar Kaduna, inda muka kalli jam'iyyar tsakanin masu mulki suna ta zaizayewa tun daga kan shugabanni, shugaba ma a jiya ya ce ya ajiye. Sannan kuma mun ga a wasu jihohin ma wani rikicin na ƙara ɓarkewa. Ya kake kallon takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To alhamdulillah wa da wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Kafin na zo ga wannan amsar da kai na magana akan takarar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine yake riƙe da takara a wannan jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari, wanda kuma dukkanin alamu suna nuna cewa shine sabon shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado da yardar Allah.
Mm. Mm. Mm.
Kafin nan ya kamata mu tuna wa 'yan Najeriya ko mu taya 'yan Najeriya murna, domin muna yin ban kwana ne da gwamnatin APC da ta yi mulki na shekara 8, wanda wannan mulkin ya zamto ishara gare ta kuma ya zamto darasi ga 'yan baya. APC ta zo mulkin Najeriya ne a 2015 bayan jam'iyyar PDP ta ɗauki lokaci tana yin nata mulkin. Mun ga izaya, mun ga azaba, mun ga wahala, mun ga firgita, mun ga tsoro, mun ga yunwa a lokacin da PDP ta yi mulki. Allah ya taimake mu aka yi gangan kuwa aka ga bayan ƙarshen mulkin PDP a 2015. Bayan mutanen APC sun zo, shi mutumin da ya takara a wani lokacin, shugaba Muhammadu Buhari, kaga mutum ne wanda ya zo da alƙawarraka wanda talaka yake da kyakkyawan fata a kansa, yake da hope a kansa.
Mm. Mm.
Bayan zuwansa shi kuma yanzu gashi yana tafiya tare da darasa masu yawa da za mu koya akan mulkinsa.
Mm.
Darasan da za mu koya akan mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ka kula kariyarsa ta fara fitowa da yadda ya nuna kansa a duniya tun daga 1983, lokacin da yau shugaban ƙasa Shagari juyin mulki.
Mm. Mm.
Gwamnatin farar hula ta farko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci ɓarar da ita.
Mm.
An yi murna, an ji daɗi saboda irin alƙawarar kansa da yadda yake nuna kishin talaka, da yadda talakawa suke ganin cewa idan suka same shi kamar sun huta, kamar buƙatar su ta warware.
Ai ana ganin kuma sun huta ɗin talakawa.
To kaga a lokacin daga cikin irin laifukan da ya zarge shi akwai maganar cewa shugaba, akwai maganar cin hanci da rashawa a gwamnatin siyasa ta wancan lokacin.
Mm. Mm.
To kuma sannan Muhammadu Buhari tsawon shekaran da ya ɗauka tun daga 1983, duk sanda ya tashi zai magana da takarkarin da yana magana akan faɗa da cin hanci da rashawa, faɗa da cin hanci da rashawa da sauransu. Sai Allah ya kawo shi a wannan mulkin, sai muka ga ishara. A wannan lokacin da ya mulki ana magana cin hanci, amma a lokacin Muhammadu Buhari yanzu shi cin fuska ma ake. Da haka abin da ake ya fi ƙarfin ma ka kalle shi a matsayin cin hanci. In ka kalli irin abun da suka gudana a watan 7 na shekarar 2020, tun daga 17 ga watan, Irin badakalar da ta tashi na hukumar NNDC, hukumar da take kula da Neja Delta, irin binciken da ake na maƙudan kuɗaɗen da suka yi ɓatan dabo, wanda har ya kai ita kanta majalisar wakilai a lokacin ta gayyaci shi Professor Daniel Foda, wanda shine acting MD na ita wannan hukumar, da yadda shi da kansa ya je majalisa, majalisa ta sa shi gaba take masa tambayoyi har yayi suman ƙarya, wanda duk wanda ya kalli channel ranar 20 ga wannan wata na bakwai zai tabbatar da irin wayannan abubuwan da suka faru.
Mm. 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 NDIC. Mm.
To kenan sai ya zamto shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yadda ya kai matuƙa gurin sukan cin hanci da rashawa da waye, sai ga irin wayannan badakalar, irin wannan diramar tana bayyana akan mulkinsa. Ita majalisar ma da ta zo tana ta surutu a kai, sai shi Akpabio, wanda shine ministan Niger Delta, ya fito ya gaya duniya cewa most NNDC contract go to the lawmakers. Mafi yawancin ma kwangilolin da suka ringa bayarwa a wannan hukumar da ake zargin su, su ringa ba 'yan majalisa ne.
Mm.
Sai maganar talaba. To kaga kenan abin da Hausa suke cewa na waje gwanin kokowa, irin kukan da Muhammadu Buhari ya ringa yi na maganar cin hanci da rashawa da wane ne, sai gashi ta zo gare shi.
Mm.
Daga cikin abin da ya zargi Shagari akwai magana cewa rashin tsaro, ya kasa samar da tsaro a ƙasa.
Mm.
Amma a lokacin Shagari aka yi tatsine kuma ta zama tarihi wanda sai dai a tunata.
Mm.
Amma shi shugaban ƙasa ya zo ya tafi, kuma zai ban mu da tashin hankali a gabacin arewa maso gabas, arewa maso yamma, kudu maso yamma, kudu maso gabas, ba wani ɓangare na ƙasar nan da ba a wani tashin hankali.
Idan muka kalli mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ai an samu nasarori musamman a ɓangaren tsaro. Idan ka kalli yadda a da ake tashe-tashen bama-bamai, amma tun sanda shi shugaban ƙasa ya ɗare, ai za a yaba mai a ce a lokacin sa ma an samu lokacin tsaro.
Eh, za ka iya cewa alhamdulillah an samu ci gaba a wani guraren, amma an kusan an sanja wa gyambo kafa ne. Domin a tun a da shi sanda ya zo ya fita nan tana arewa maso gabas ne, a can ake yin ta.
Mm.
Amma yanzu gashi ta zo arewa maso yamma, ga maganar su IPOB, ga maganar 'yan rajin Neja Delta, ga wato rigingiman ƙara yawa suke yi. Haka idan ka kalli maganar yadda ya ringa rigima da Obasanjo. Obasanjo shi ya zo da EFCC, Obasanjo shi ya zo da CPC, CIPC, ka gane?
Mm. Eh,
Eh, misali to kaga duk irin wayannan abubuwan da ICPC da Obasanjo ya zo da ita, shi wato ya yi wani yunƙuri na ƙoƙari na yaƙi da cin hanci da rashawa.
Mm.
Amma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da ya zo ya maƙale akan cewa sai Ibrahim Magu ya zama shugaba tun a 2016, majalisa ba ta tabbatar da shi ba, haka ya dinga aka dinga kai kawo, sai ga magana gaskiya ta mai kama ma an kama shi.
Mm.
Shi kansa Ibrahim Magu an kama shi da magana cin hanci da rashawa da sauransu. To kaga irin wannan gwamnatin da yadda ya ringa sukan Umar Musa Yar'adua kan 7 point agenda, amma daga ƙarshe shi yanzu gashi ya zo zai tafi, maganar abubuwan da yake mana maganar titin Kano zuwa Abuja ba a kammala ba, ya zama tarkon mutuwa.
Mm. Amma a jiya sanda malamai suka kai mai ziyara ya alƙawaranta kafin ya sauka za a gama su.
To alƙawari nawa ya yi maka? Alƙawarin layin dogo ma
Shi ma dai ya ce za a kammala kafin ya sauka.
a kwana nawa kafin ya sauka? Yanzu wannan ban kwana muke da shi, ka gane, ban kwana muke nan, gwamnatin ta zo ƙarshe.
Mm.
To amma kawai abin da nake so in nuna mana a nan gurin shine al'umma su ɗauki darasin cewa wato shi irin wannan duk sanda kake sukan mutane akan abu kake nuna kowa bai iya ba, to fa Allah zai zo ya baka damar.
Mm.
To a sanda kuma ya baka damar, to zai zura ido kuma ya ga me za ka iya yi, wani irin gudunmuwa za ka iya bawa al'umma. Wannan shine ban kwanan da nake wa al'umma akan da taya su murna na cewa insha Allahu mulkin APC ya zo ƙarshe, insha Allahu gwamnatin APC ta zo ƙarshe. Irin wannan takaicin da irin wannan abin Allah wadai ɗin, da izinin Allah mun yi ban kwana da shi. Za mu zaɓi sabon shugabanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yanzu duniya ta tabbatar shine shugaban da kowa yake karɓa kuma yake lale da shi.
Mm. Mm.
Na'am.
To ai baka amsa tambayar ba wadda muka ce yanzu haka jam'iyyar ku tana ɗan fama da rikicin jeni can jeni can, musamman a wasu jihohin Najeriya kamar Kaduna, kamar Osun. Yanzu haka ana ganin jihohi ne da jam'iyyar ku take samun ƙalubale na saukar su shugabancin jam'iyya ma ɗin gurungun su ce sun ajiye sun koma jam'iyyar PDP.
Ya nan gwamba na tare da kai magana gaskiya. A dukkanin jam'iyya idan ta bunƙasa, in ta cika ta batse, shine alamar yadda za ka ringa jin irin wani tashin tashinar. A can gwan ka ji ana motsi kaza, a can gwan ka ji ana rigima kaza. Jam'iyyar nan in baka manta ba, lokacin da aka ƙirƙire ta a tarihin Najeriya gabaki ɗaya Ba taɓa yin lokacin da aka ƙirƙiri jam'iyya a ɗan takaitaccen lokaci, aka busa mata rai, aka busa mata numfashi, ta zamto ko ina ka je a ƙasar nan, kowace lokal government ka je a ƙasar nan tana da ofishinta, tana da tsarin shugabanninta, ta tsaye da 'yan takara a kaso 90% na 'yan takarkari. Sannan kuma take motsi a jihohin da ake ganin da yawa ma za mu iya cin zaɓe a cikinsu. Ba a taɓa wannan a tarihin Najeriya ba. Ko jam'iyya mai alƙalami da Buhari yayi, sai ka ga wata nawa ta ɗauka kafin ta bunƙasa, sannan kuma da ta yi ta gama a jiha biyu ta iya yin tasiri. Amma mu zuwa yanzu magana ake ta cewa jam'iyyar mu ta mamaye arewa maso yamma, jam'iyyar mu ta riƙe jihohi masu girma a arewa maso gabas, jam'iyyar mu a kudu maso kudu magana ta ake magana ce ta cewa da 'yan takarkarin shugaban ƙasa suna ganin cewa ba za su iya cin zaɓe ba sai da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mm.
Ita kanta hukumar INEC tana ganin cewa to bana fa zaɓen nan dole ne a shirya wa second round, domin yanzu ne ta san cewa tana yin zaɓe.
Mm.
Ƙasashen waje suna gayyatar sa, ya je ya yi bayani, suna ƙara gayyatar sa, suna ganin cewa a'a, kai ne fa za ka zama shugaban ƙasa, mai ka shirya mutane. To lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai wannan matsayin da wannan martabar, to wannan kuma zai sa dukkanin mutanen da suke ganin bari su haifar mai da matsala, suna ganin cewa idan suka ƙyale shi zai ɓata musu ruwan, to bari su haɗa fitina kaza a jiha kaza, bari su haɗa fitina kaza a jiha kaza. Amma ita rana idan ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Wannan ba shi yake ba mu matsala ba, saboda ita giwa idan tana tafiya a cikin jeji, in ta taka kaya ma ba ta sanin ta taka ta.
Mm.
Haka duk wannan fatantanin da kake tunanin ana faɗan su ba sa mana tasiri, kullum nasara muke gani.
Ba sa faɗan muku daga baya kenan, ko kuna ganin za ku iya nasara?
Ai kaman taki ne da ake zuba gona, kaga kawai sai dai kaga tana
Ai wasu suna cewa a jihar Kano ma inda shi ɗan takarar ya fito akwai inda har yanzu ba iya cin zaɓe zai a gurin ba.
Akwai wata Kano bayan wannan Kanan?
Ita ai Kanon nake ma.
A to ai ba wannan labarin, ban san shi ba.
Eh, ai 'yan jam'iyyar adawan ne suke cewa.
Wace ce jam'iyyar adawa a Kano?
PDP, APC, ga ta Sha'aban ma ADP.
To idan kana maganar jam'iyyar adawa, idan ka ce PDP, PDP suna da 'yan takarkari guda biyu, suna cikin rigimar shugabanci.
To APC.
Ka gane? Har yanzu maganar su ma ba ka yi. Idan kana maganar APC, APC sun ce suna so su mulki Kano ko su ci gaba da mulkar Kano, amma sun kasa gabatar wa Kano blueprint ɗin su za su yi mulki. Ci gaban da muka samu yanzu a siyasar ƙasar nan, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya jaddada, shine duk mutumin da zai zo yi shugabanci ko zai mulki mutane sai ya nuna musu me zai yi. Yanzu nan kaga blueprint ɗinmu ne na zo maka da shi, akwai na Abba Kabir Yusuf, akwai na sanatocinmu, duk mutumin da yake so ya takara a jam'iyyar yana da shi. Amma shi ɗan takararsu Nasiru Gawuna da ya je Gaya, a nan muka ga blueprint ɗinsu, domin Ganduje ya fito ya gaya duniya cewa tunaninsu iri ɗaya, kamanninsu iri ɗaya, ayyukansu iri ɗaya. Wato kamar yana so ya nuna mana cewa duk wani abu da ake so a tambaya, idan ana so a san cewa me Nasiru Gawuna zai yi akan harkar filaye, to a kalli me Ganduje.
Mm.
Me Nasiru Gawuna yake so ya yi akan harkar ma'aikata, a kalli abin da Ganduje. Me Nasiru Gawuna yake so ya yi akan sha'anin ruwan sha, a kalli abin da Ganduje. Me Nasiru Gawuna yake so ya yi akan harkar kula da sufuri, a kalli abin da Ganduje. Wato kamar Hassan ne da Usaini, kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai, kamar ɗan Ladi ne da dawa da Ladidi.
Tala.
Wato kenan ba ka iya raba su a sin da a san haka suke tafiya. Idan aka tambaye ka waye blueprint ɗin Nasiru Gawuna, sai ka ce to shi ne Abdullahi Umar Ganduje.
Mm. To ai ana ganin Gandujen ya yi ayyuka wanda managarta wanda mutanen Kano ba za su manta ba.
Talakawa su ne shaida. Duk mutumin da yake so a dawo da ayyuka irin salon Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To kafin mu sauko ƙasa gurin takarar jihar Kano, ya kake kallon takarar shugaban ƙasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP a Najeriya?
To shi ne abin da nake so in nuna maka, shine shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ne ɗan takarar idan har ƙasar kake so ta ci gaba.
Wasu suna cewa ma ai shi kansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da lafiya, saboda ba na mantawa a cikin manyan 'yan siyasar Kano wani ya ce in dai ya hau bene mai hawa uku na gidan Murtala shi ya yadda zai bi Kwankwason. Ana ganin shi ma ba zai iya hawa bene mai hawa uku na gidan Murtala ba, iya hawa uku ma an ce in ya hau sun yadda za su yi mai mubaya'a. Kaga shi da shi ma suna zargin ba shi da lafiya.
To ai tambayoyin da kake yi kamar tambaya ce da kana so a yi magana akan wani abu daban amma ta wayo. Wannan matsalar kowa ya san cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ne shugaban da Allah ya haɗa masa wasu siffofi a cikin wayannan 'yan takarkarin na yanzu.
A ba.
Idan kana maganar ilimi, ana zaɓar shugaba ne ta hanyar ilimi, kamar yadda Allah ya ce wa zadahum bastatan fil ilmi wal jism.
Mm.
Shugaba yana da wadatar ilimi, yana da kuma wadatar lafiya. To kaga Rabi'u Musa Kwankwaso a dukkanin mutanen da suke takarkarin nan, shi kaɗai ne mutumin da yake da karatun digirin digirgir kuma a ɓangaren injiniyar, wanda duk cikinsu Babu wanda ya taka wannan matakin.
Mm. Wai ba su yi musu daman da ilimi.
Sai an ƙarasa maka. Akwai wanda a cikinsu diploma ce da shi, akwai wanda certificate ɗinsa ma har yanzu ana ƙila wakala ina ya shiga ina ya ɓuya.
Mm.
Kaga idan ta ɓangaren ilimi kenan. In ka zo ɓangaren lafiya da kuzari, Rabi'u Musa Kwankwaso shi kaɗai ne mutumin da yake kewaye ƙasan nan a yanzu haka, wanda kusan ya kusa ya ci rabinta, da safe da rana da daddare yana zuwa yana yin harkar takararsa ba tare da an samu wata matsala ba.
Mm.
Daga cikin mutanen da suke yin takarar nan akwai mutumin da duk garin da ya je to sai ya tafi da likitocinsa, sai an duba shi kamar yadda ka san tsohuwar mota wanda idan ta je ta zauna sai an tsaya an yi mata juye, an mata kaza, an masa allura, an daidaita shi sannan ya samu ya shiga.
Kamar wa?
Sannan Rabi'u Musa Kwankwaso ne kaɗai yake da abin da zai faɗa, sai sa duk yadda aka yi masa town hall da ake yi, zai je a gida ne Najeriya ko kuma a wajen ƙasa zai je kuma zai tattauna da dukkanin waɗanda zai tattauna ba tare da matsala ba. Daga cikin 'yan takarkarin akwai mutumin da idan aka yi masa tambaya ba ma ya iya fahimtar me aka tambaye shi, sai dai ya nuna wani daga cikin magoya bayan sai ya ce wane ba da amsa. Ƙasar nan a halin da take ciki tana buƙatar shugaba mai lafiya wanda yake da wadatar da idan zai iya shiga cikin jeji a yanzu ya ɗauki bindiga ya yaƙi.
Mm.
Ka fahimta? Mai ƙarfin lafiyar da zai iya wannan. Muna buƙatar shugaban da mai gaggawa ne gurin zartar da al'amura domin abubuwan sun taho suna ta lalacewa. Da haka lallai kana buƙatar shugaban da zai iya yin abin da ya dace a lokacin da ya dace kamar yadda ya dace.
Mm.
Ka gane? To duk idan ka kalle su, Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mataimakin shugaban majalisar wakilai, ya yi majalisar dattijai, ya yi gwamna shekara 8, ya yi ambasada, ya riƙe ma'aikatar tsaro. Da haka yana da ƙwarewa da gwaninta da cancantar da zai iya jagorancin ƙasar nan a wannan lokacin. Da haka idan har ƙasar nan an yarda ba ta da lafiya, likitan da zai iya ba ta magani a wannan lokacin shi ne Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ne ya mallaki duk waɗannan abubuwan da ake buƙata. Idan aka kuskura, wanda ba ma fatan haka, ƙasar nan ta ƙara tafiya a irin wannan yanayin, to ina mai tabbatar maka sai dai taimakon Allah.
Mm.
Da haka yanzu a fili yake babu wanda ƙasar nan take buƙata, kuma alhamdulillahi mutanen kudu, mutanen arewa ne suka fi gane waye Rabi'u Musa Kwankwaso, amma yanzu mutanen kudancin ƙasar nan in ka ga yadda suka karɓi Kwankwason, to sai ka ga ba abin da za ka yi sai godiya ga Allah.
To masu kallon mu, kuna da ku manta kuna tare da gidan talabijin na Matashiya TV mai yaɗa shirye-shiryensa a kafofin sada zumunta, inda za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kada ku manta muna tare da Ibrahim Mu'azzam Sanata. Za mu karɓi wannan saƙo, alabashi muna dawowa za mu ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Kada ku manta muna tare da Ibrahim Mu'azzam Sanata, ɗan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari wanda suke mata laƙani kenan. Kuma muna tare da shi ne, kuma shine sakataren jam'iyyar NNPP ta nan jihar Kano. Kuma muna tare da shi sakataren Kwankwasiya Media Forum kenan na nan jihar Kano kuma na ƙasa baki ɗaya.
A sakataren Kwankwasiya Media Forum.
Muna tattaunawa da shi ne dangane da yadda siyasa take gudana musamman a gida Najeriya. Tuni muka kammala da sama, inda za mu shigo yanzu nan jihar Kano, inda nan ce cibiyar siyasa ake tunani ta duka gida Najeriya. Kuma za mu fara tattaunawa ne dangane da batun sanatocinmu wanda ake takara musamman a kudancin Kano, tsakiyar birnin Kano da arewacin Kano. Za mu dawo mu kalli siyasar ita ma gwamnoni, inda tuni saurawan jam'iyyu daban-daban suka baza komarsu, musamman jam'iyyar APC inda ta tsaida Nasiru Yusuf Gawuna, NNPP ta tsaida Abba Kabir Yusuf, ita SDP ta tsaida Bala Muhammad Gwagwarwa, inda ADP ta Sha'aban Sharaɗa shi ma aka tsaida shi, inda PRP ta tsaida Salihu Tanko Yakasai in ban yi kuskure ba, ga ADC ta Malam Ibrahim Khalil. Wannan ana ganin su ne gwarazan 'yan siyasan da za su ba da ƙalubale musamman a siyasar Kano. Mu'azzam Sanata, idan muka kalli siyasa musamman a nan jihar Kano, tuni an fara baza koma kuma jam'iyyar ku ta fara zagaye na kuturin Kano. An gano ku a kwanar Ɗangora, ga sanatocinku daban-daban musamman arewacin Kano. Idan muka kalla, za a duba Barau Jibrin Maliya zai takara da Baffa Bichi in ban yi kuskure ba. Idan aka dawo tsakiyar birni, Kabiru Hanga, Rufa'i Sani Hanga zai takara da AA Zaura shi ma in ban kuskure ba. A can ko kudanci, Kawu Sumaila zai takara da Kabiru Gaya. Ya ka kalli sanatocinku da kuka tsaida jam'iyyunku a cikin minti 5?
To alhamdulillah, sanatocinmu da muka tsayar a takarar jam'iyyar NNPP sun samu karɓuwa ƙwarai da gaske, domin hakan ya tabbatar da ɗabi'a ta mutanen Kano. Mutanen Kano mutane ne wanda ba sa manta alheri a duk sanda kai musu shi, kuma duk sanda dama ta samu za su saka maka. Na kalli Dr. Abdullahi Baffa Bichi wanda ke yin takarar sanata a wannan jam'iyyar a arewacin Kano. Babban mukamin da ya riƙe wanda ya fi fito da shi shine TETFund.
Yes.
A lokacin da ya riƙe wannan mukamin, in ka kalla a 2018, shine mutumin da ya kashe 2017 ya kashe wa ɗalibai, sai da ya kashe naira biliyan 40 gurin fitar da ɗalibai ƙasashen waje. A 2018, 12 ga watan 1 na wannan shekarar, shine mutumin da ya ɗauko kuɗi har naira biliyan 8 ya kawo tertiary institution na jihar Kano, wanda gwamnatin da take Kano tsawon shekara 8 ba ta kashe wannan kuɗin ga makarantu ba. Wato a wata kujera da aka naɗa shi ba zaɓaɓɓe ba, amma yake irin wannan tunanin. Ambaliyar ruwa ta faɗa wa kasuwar Kurmi, ya zo ya kai jaje, ya ɗauki kuɗi ya bawa 'yan kasuwa, wanda wasu 'yan kasuwar daga wannan lokacin wannan jarin suka ririta suka zama wani abu. Ya sai gidaje ya bayar da sunan Buhari, ya sai motoci ya bayar, ya ba da tallafin abinci. To irin wa'annan mutanen a lokacin da suke wannan abin na kafin ma ba ma sa tunanin takara, kuma suna ganin wani nauyi ne da za su sauke shi. To yau da aka ba su takara, da aka sai al'umma take kallon alherin da yake tattare da su idan suka samu dama za su yi abin da ya faka.
Ana ganin kamar goshin jirgi zai tara a Kano ta Arewa.
Idan shi ko Barau Jibrin ka kalle shi, shugaban kwamiti yake jagoranta na ayyuka. A wannan kwamitin da yake jagoranta na ayyuka, yana zaune a wannan kwamiti yake jagoranta na kasafin kuɗi, wanda duk kuɗin da za a fitar sai da izininsa, sai da saninsa. Yana wannan kwamitin a zaune, yana gani aka fitar da titin jirgin ƙasa aka yi a Ibadan zuwa Legas, ba a yi na Kano zuwa Abuja ba. Ka gane? Yana gani aka fitar da kuɗaɗe aka gyara Ogun State, irin ayyukan da Fashola ya jibga a Ogun da ayyukan da ya jibga a gabaki ɗaya kudu maso yamma. Amma mu arewacin Najeriya muna nan muna kuka akan watan Mambila, muna kuka akan tashar Baro, muna kuka akan ruwan da za a jawo mana, har yanzu ba a samu ba. Yana kwamitin kasafi bai iya mana wannan ba, wani mutum ne zai sake zaɓarsa? Da aka kada Barau Jibrin Maliya akan kujera alama ce ta cewa mutanen arewa sun san kansu, kuma duk mutumin da ya je majalisa ya kasa yin aiki don arewa, to za su nuna mai darasinsa.
To Kano ne.
Idan ka kalli Kawu Sumaila, Kabiru Gaya jagoranci yake na kwamitin zaɓe, jagoranci yake na kwamitin INEC.
Ana ganin babban
Amma a wannan lokacin Hukumar zaɓe ta INEC ta fito da wani tsararraka na rijista wanda mutane sai dai su je can, wanda saɓanin da wanda mutanenmu suna zuwa ne, ana zuwa ƙofar gidan mai unguwa ko ana zuwa makarantu ake yin irin wannan rijistocin.
Mm. Mm.
Da haka mutanenmu da ba su da zurfin karatu wannan ya fi musu sauƙi. Yanzu sai ya zamto mutane da yawa ba su iya samun dama sun je sun yi wannan rijistocin ba. Duk da faɗakarwar da ake, kana shugaban wannan kwamitin ka kasa bin hikimomin da zaka tirsasa wa INEC, ka kasa fito da hanyoyin da zaka sauƙaƙa wannan ayyukan. Alhaji, har aka zo aka yi mana nisa a wasu gurare da har sai da aka zo ana faɗakarwa, aka ringa zuwa wasu 'yan takarkarin suna zuwa suna ɗauko hukumar ma'aikatan hukumar INEC ɗin nan, ana ɗaukan inji ana kunna ana gaya mutane, sannan fa Kano ta samu ta motsa. Kai ba abin da ka iya yi a irin wannan yanayin. Wannan mutum ne da yake kudancin Kano zai ƙara zaɓar ka? Sai sa tun yanzu Kabir Gaya ya yadda ma ya faɗi, yanzu ya san takara yake, domin yana takara da mutumin da ya shirya kuma ake ƙaunarsa, kuma wanda yake da kyakkyawan tarihi tun sanda ya zauna a majalisa.
To Kano ta tsakiya fa?
Kano ta tsakiyar Rufa'i Sani Hanga ya taɓa zama sanatan mu.
An ce ai bai komai ba ma ɗumama kujera.
A lokacin da Rufa'i Sani Hanga ya zama sanatan mu, shine mutumin da ya kai ƙudiri aka yi kasuwar Fanisau, wanda wannan kasuwar Fanisau ɗin yau mutanen da suke cin abinci a cikinta sun fi mutum 10,000. Shine mutumin da ya fara fito da hanyar ɗiban mutane daga Kano ya kai su Lagos, aka koya musu harkar gyaran wayar GSM, wanda suka dawo garin nan suka fara koyarta, suka fara saro waya suna siyarwa. Wannan ya zamo sanadiyyar kafuwar kasuwar sai da waya a Kano da Kaduna da Jigawa da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Duk yau wanda yake cin abinci ta sanadiyar waya, Rufa'i yana da lada. Ka fahimta?
Mm.
Rufa'i ba shi da kes a EFCC, Rufa'i ba shi da kes a ICPC, Rufa'i baya cin kuɗin Larabawa, Rufa'i baya cin kuɗin Yarbawa, Rufa'i baya cin kuɗin Inyamurai. Rufa'i yana da kyakkyawan ƙudiri na zai ɗora, domin zaɓensa kamar zaɓe ne na kasuwa da kasuwanci.
Mm.
Domin duk ƙudurrukan da ya kai a wani lokacin da ya majalisa magana ce ta bunƙasa kasuwa da bunƙasa kasuwanci da bunƙasa harkar noma.
To mu dawo takarar gwamnatin gwamna ta jihar Kano, musamman yadda ake ganin siyasa ta fara murginawa. Gwamnan ku na jam'iyyar NNPP ya fara takara. Wasu kai suna cewa ma me yasa ga na gida ba za ka yi ba? Ana ganin Ibrahim Sha'aban Sharaɗa ɗan unguwarka ne, kuma kowa ya ga ka fi cancanta da kai ka tsaya mai domin ya tsaya ya ci. In aka ci kai ma an yi ma, amma ka je ka ɗauko Abba Kabir Yusuf. Wasu sun ce ka biyo shi ne ba don komai ba sai don wani ta manufa taka, ba kishin al'umma ba. Amma wasu suna cewa in kishin al'umma ne a ga Ibrahim Mu'azzam Sanata tare da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ga kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya tsaye da mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna. Duka dai biyun ko ina ana ganin kana da ido, amma ka ce sai Abba Kabir Yusuf. Bai ka gani ta nagarta kuma ka ƙi ɗaukar ɗan unguwarka, wasu ma suna cewa ɗalibinka.
Ai adalci shine ka ajiye komai a gurbansa. Idan ka kalli 'yan takarkarin nan gabaki ɗaya, misali in ka kalli Malam Ibrahim Khalil, malamina ne.
Mm.
Da haka a gurin karatu Malam Ibrahim Khalil kaga ya koyar da ni.
Mm.
In ka kalli Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ɗalibina ne, na koyar da shi. Sannan kuma Sha'aban Sharaɗa ni ina cikin mutum 8 da muka koya masa wannan harkar ta siyasa kuma muka ce ya zo yi ita. Wanda kansa a ruɗuwar nan da muka da shi ta ƙarshe ya faɗi wata kalma da ya ce wannan tukunyar ta arziki ku kuka ɗora ta. Bai taɓa da na yi ba akan cewa harkar nan tare muka faro ta. Ina fatan ka gane. In ka kalli Nasiru Yusuf Gawuna, ni ne wanda na fara yi masa magana cewa Nasiru ka zo kai takarar sanata.
Mm.
Ni na fara maganar sanata tun ana tsoro.
Mm.
Ka fahimta? Wannan abin bai yi ba. Da aka zo maganar takarar gwamna duk Kano ne na fara maganar Nasiru Yusuf Gawuna ka zo kai deputy gwamna, kuma Allah ya amsa. Kaga na san Nasiru Yusuf Gawuna kenan.
Mm.
Ka fahimce ni?
Mm.
Idan ka kalli malam, idan ka kalli Injiniya Abba Kabir Yusuf, to me isa duk wayannan da ka lissafa da wasu ragowar ma da baka ambata ba, me isa duka na zubar da su na ɗauki Abba Kabir Yusuf?
Mm. Mm.
Domin Abba Kabir Yusuf ya tattara dukkanin irin abubuwan da ake buƙata na jagoranci.
Mm.
Idan ka kalli maganar ilimi, Abba Kabir Yusuf injiniya ne. Da haka a wannan lokacin da Kano aka zo aka lalata ta, ko ina ya zama kasuwa. Idan ya zamto an yi ruwan sama a lokacin da mutane suke murna ruwan sama ya zo, a lokacin wasu kuma suke kuka saboda yadda ruwan yake tushe magudanai, ya rusa kasuwa, ya rusa gidaje. A wannan lokacin kana buƙatar injiniya ƙwararre wanda zai kalli matsalar Kano ya warware mana wannan matsalar. Ba za ka je ka ɗauko irin su Nasiru Gawuna ba wanda ya karanta biochemistry, wanda kamata ya kace yana ma lab. Ka fahimci ni? Ba wai yana cikin harkar gudanar da mulki ba.
Mm.
Haka idan ka kalli jarumta, kana buƙatar gwamna jarumi a wannan halin da muke ciki.
Wannan shine abin da Abubakar Rimi yayi, ya siyo Kano martaba. Shine abin da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi, ya so Kano martaba. Da haka kana buƙatar shugaba jarumi wanda zai iya tunkara kowane irin ƙalubale mai juriya. Abba Kabiru Yusuf zaɓensa ya ci a ranar 9 ga watan 3 shekarar 2019, amma aka yi tinja-tinja, aka ƙirƙiri wata kalma wa ita inconclusive, aka danna ta cikin dictionary demokuraɗiyyar mu. Wannan Gawunan da Garo suka tada hargitsin da aka zo aka rushe wa Abba zaɓensa. Amma Abba ya jure, ya kwantar da hankalinsa, ya mai da komai ba komai ba. Irin wannan jaruman su kake buƙata. Gawuna kuwa a rigima aka yi ta 'yan sau kwanan nan. Ka fahimta? Hankalinsa ya tashi, ya shiga rediyo ya dinga ba da murya a saurare su, akwai sako, saboda bai ma san me zai faru ba. Ka fahimta?
Ana ganin jajircewa ne gurin kishin al'ummar Kano ya ba da haƙuri, ya janye domin su janye wannan dokar, ya ga al'umma za su shiga kamar ƙalubale, kuma yana mataimakin gwamna.
Da ina magana jajircewa, kana magana murya ka tana rawa.
Kaga ana ganin kamar jarumta ce ta sa ma ya haka.
Ai giwa ba ta waiwaye. A idan har kun yarda da policy kuka ce za ku yi shi, to babu dalilin da zai sa za ku ji tsoron zaɓe ko tsoron ƙuri'a ku ce za ku janye. In haka dai daman can ku yarda da abin da kuke ba kenan. Da haka irin wa'annan ba sa yin shugabanci. Lokacin da muka zo muka kafa dokar mu akan babura, da yake mun duba polisin a lokacin mun ga ta cancanta. Ka fahimta? Kuma hikima ce, kuma hanya ce ta magance matsalar tsaro, muna kanta. Amma su yanzu da yake sun san cewa tun asali daman wata maƙarƙashiya ce, wata fansa suke so su ɗauka akan su masu yin adaidaita sahu. Ai kaga da suka ga an gano su, sai suka zo suka ce sun janye. Ko ma menene a cikin irin wannan baya shugabanci. Kana buƙatar shugaba mai hikima. Hikima a nan gun ana maganar wanda zai abin da ya dace a lokacin da ya dace kamar yadda ya dace. Abba Kabiru Yusuf, lokacin da aka ce ga wasu mutane can sun tafi suna hargitsi akan harkar zaɓen shi ko an danne mashi zaɓen sa, in ya fito ya ce duk masoyin Abba ya fita akan harkar zaɓe, za a fita. Ka fahimta? Amma ya yi la'akari da cewa da a rasa ran mutum ɗaya gwara su je su ƙwace zaɓen Kano da mutanen Kano su tsira. Amma Gawuna da Garo fita suka cikin dare suka je aka yi hayaniyar nan har sai da suka shiga hannun 'yan sanda. Ba su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace kamar yadda ya dace ba. Da irin wannan kwalatin in ka tattara, sai yasa muke yin Abba, muke ƙaunar Abba, kuma za mu kare Abba.
Ai
Kuma shi Abba Kabiru Yusuf, wannan tenuwar da ake ai shi ya ci gwamna. Da haka shi Abba wanda aka zalunta ne. Sai yasa duk sanda muka kalle shi muna kallon sa a matsayin wanda aka danne masa haƙƙinsa. Da haka yanzu haƙƙin mutanen Kano ne baki ɗaya su taimaki Abba, wansur akaka zaliman aw mazluman. Da haka su taimaki ɗan uwansu wanda aka zalunta. Kuma Allah baya barin haƙƙin wanda aka zalunta, sai yasa Annabi ya ce mana
ana ganin kai kana nuna wa Ibrahim Mu'azzam Sanata, masu kallon mu suna ganin kana nuna kamar 'yan takara ma guda biyu ne a Kano, bayan kuma na irgo ma kusan 'yan takara wajen bakwai zuwa shida, amma kai kana nuna kamar guda biyu daga Nasiru Yusuf Gawuna sai Abba Kabir Yusuf.
duk wayancan 'yan takarkarin ai duk wayancan ai Kano jam'iyya biyu ake yi tun da muka tashi.
Ga ta Sha'aban ana ganin yanzu jam'iyya ce wadda take haɗa matasa, musamman matasan jihar Kano, ana ganin.
Ban san me alaƙar ka da maganar shi abin da kake ta yin ta ba, amma abin da nake so in ce maka shine Kano jam'iyya biyu take, don ragowar 'yan fancala ne, haka tarihin Kano yake. Ka fahimce ni? Amma yanzu zaɓe za a yi tsakanin Abba da sauran, duk gabaki ɗayan ka dunƙule su, su ne sauran. Shi kuma Abba shi ne gwamna. Daman ya ci gwamnansa kuma zai ci gaba da kasancewa a gwamnansa. Domin mutanen Kano har yanzu suna yin addu'o'i ga shi tsohon shugaban hukumar zaɓe wanda ya wuce Riskuwa, suna cewa abin da ya mana Allah ya masa. Kuma ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ittaqu da'watal mazlum fa innaha laysa bayna Allahi fa innaha laysa bainaha wa bainahum illa hijab. Ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta domin ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Ka fahimta? Yanzu yau da wannan shugaban ya zo ya zalunce mu, ya danne mana haƙƙinmu, da Allah ya tashi ɗaukan mana haƙƙi, sai gashi abin ba shi kaɗai ya shafa ba, sai da ya shafa duk abokan aikinsa. Domin muna kallon hatta idan shi yana ganin an yi amfani da wasu ne daga cikin jami'a an danne mana haƙƙi na zaɓen da muka ci, to yau gashi gwamnati ta zo ta danne malaman jami'a haƙƙinsu, ta riƙe musu albashinsu, sun yi ɗauki lokaci suna rigima da ita, amma gwamnati ta ƙi ma saurarar su. To wannan shine wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Kada ka karkata ko yaya ga mutumin da yake so yayi zalunci ko yayi ba daidai ba. In Allah ya tashi aiko da azabar, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba za ta shafi shi kaɗai wannan mutum ba, har wanda bai shafe shi ba. Yanzu sai gashi irin laifin da Riskuwa yayi ya zo ya shafi gabaki ɗaya yan ASUU, ya shafi gabaki ɗaya harkar zaɓe. Da haka muna jan hankali ga dukkanin mutumin da haƙƙin zaɓe yake kansa ya yi mana adalci. Ba za mu yi zalunci ba, ba za mu yadda a zalunce mu ba.
Ba za mu cuta ba, ba za mu yadda a cuce mu ba. Ba za mu danna haƙƙin wani ba, ba za mu yadda a danne mana haƙƙin wani ba. Ba za mu saci ƙuri'a ba, ba za mu yadda a sace mana ƙuri'a ba. Duk abin da suka shirya shi, mu ma muna da irin wannan shirin. Duk irin karatun da suka zo da shi, muna da salansa. Bana bana ba za a ƙwace goro ba a hannun kuturu ba.
Ana ganin a wancan zaɓen ba kai aka ci, kaga ko yanzu tabbas ana ganin kai ma baka shiga wancan lokacin da aka yi gwagwarmaya gurin cin zaɓen ba, yanzu kuma kana dawo da bara bana.
A kan baka gama sanin tarihi na ba, ko kuma baka gama sanin siyasa ta ba. Ai wancan lokacin ma Abba Kabiru Yusuf muka yi, kuma muna tare da shi, kuma shi muka yi kamfen, kuma shi muka zaɓa. Domin rikodin ɗina ma da na yi wancan lokacin na dalilai 70 da za su sa Ganduje ba zai ci zaɓe ba, sai da aka sa shi a gidan rediyo 8, wanda sai da na hijira na baggari saboda zafin rikodin ɗin da yadda mutanen gwamnatin suke ganin kamar wannan rikodin ɗin shi ya kada su a cikin mulki.
To yanzu yanzu ya kake kallon siyasar Kano a ƙarshe?
Siyasar Kano yadda take nuna a ƙarshe shine NNPP za ta ci takararta a kujerunta guda 70, tun daga kan shugaban ƙasa da 'yan majalisar mu da gwamnan mu gabaki ɗaya za mu zo mu ci zaɓen mu da yardar Allah. Wannan shine abin da yake nunawa. Sannan kuma Kano akwai kyakkyawan fata cewa zaman lafiyar mu zai dawo, wadatar mu za ta dawo, arzikin mu zai dawo, kasuwancin mu zai bunƙasa, harkar noman mu za ta zo ta inganta, ya zamto da madaman mu da ba a aiki da su wajen guda 22 za su dawo, sanatocin mu za su ringa motsi a majalisa suna kai ƙuduri, 'yan majalisar mu na wakilai za su ringa kai kawo ana ganin su. Sannan gwamnati za ta dawo da kimata da darajarta, yara za su dawo da zuwa makaranta da ciyar da su, matasa masu ƙwazo za a fitar da su ƙasashen waje su ci gaba da yin karatuttukan su, za a dawo da auren zaurawa, mata za su samu cikakken jarin da za su yi sana'a, arziki da wadata zai dawo Kano ma amsa sunan mu na tumbin giwa. Saɓanin yanzu wanda kowa ya san gwamnatin APC da Ganduje sun kama hanyar mai da Kano tumbin jaki.
To masu kallon mu, kadda ya kumanta kuna sauraron shirin Ciki da Gaskiya. Ibrahim Mu'azzam Sanata, a cikin minti ɗaya da me za ka karkare sakamakon lokaci ya cin mana?
To abin da zan karkare da shi shine akwai wata ka'ida ta malamin qawaid al-fiqhiyya da suke cewa yubahul makruh inda al-haja. Wato zaka ga a shari'a musulunci akwai wasu abubuwa da haram ne ko ba a yadda ma a aikata su ba, amma matsatsi sai ya sa a aikata su. Misali kamar tofar da yawu a cikin sallah ba a yi, amma mai ciki za ta iya tofarwa. To abin da nake bi da wannan ka'idar shine wannan ka'idar mun fahimce ta kuma za mu yi aiki da ita. Da haka a wannan harkar zaɓen da take dosowa shine kada wani mutum ya tunanin zai latsa mu, kada wani mutum ya tunanin cewa zai danne mana haƙƙin mu, domin ejen ɗinmu da za su kare mana akwatinmu su ne 'yan adaidaita sauwan da gwamnatin Ganduje take dambarwa da su. Masu kare mana akwatuna su ne mutanen bakin titin da gwamnatin Ganduje ta kora. Masu kula da haƙƙin mu su kare mu su ne 'yan fanshin da gwamnatin Ganduje ta kasa biyan iyayensu su aurar da su. Masu tsaya mana su kare wa Abba ƙuri'a su ne matasan da Ganduje ya haramta wa karatu, ya kasance ba sa iya tafiya ƙasashen waje karatu. Wanda za su tsaya su jajirce su ga an tabbatar da Abba a matsayin gwamna su ne ɗaliban da suke jiran scholarship wanda har yanzu ba a ba su ba. Da haka duk wanda yake da wani ƙaiƙayi a wannan gwamnatin na Ganduje to zai zo ne ya yi aiki domin tabbatar jam'iyyar NNPP a kowane mataki mai isa, domin jam'iyyar NNPP idan ta samu nasara a kowane mataki shine yake nuna cewa za a rayu cikin 'yanci, cikin wadata, kuma shine kayi ramuwar gayya wacce ta fita gayya zafi. Babu yaren da ɗan siyasa yake ji idan ya saba maka illa ka je ka kada shi ya hau kanka.
Mujallar Matashiya tana tsage tsantsar gaskiya.
Da haka muna gayya ga duk mutumin da NNPP ta ɓata masa idan yana so ya rama ya zaɓi NNPP a kowane mataki.
To masu kallon mu, duka duka nan ya kamata mu ja labulen wannan shiri. A madadin shi jagoran gidan baki ɗaya Abubakar Murtala Ibrahim, sai Ruwa Murtala Inuwa da ya cewa Murtala Shamu Ɗan Gaɗa, sannan sai wanda ya sada da ku Abubakar Ahmad Murtala Ibrahim Nura, da kuma Umar Hashim da na gabatar nake cewa kasance da mu wani makon domin jin mu za mu shigo muku shirin a bar shi da rana.
Da sunan Allah na zo na fara baitukana wanda ya kage duniya. Salati na yau gurinsa manzo na ɗan Amina, domin sa aka yo duniya. Kabisha na riƙe ka manzo na dare da rana, sunar kaza na kwaikwaya.